Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran duniya. Za mu fara da Iran, inda mutane suka fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa, wanda ake sa ran shugaban ɓangaren shari'a Ibrahim Raisi zai iya yin nasara. Bari mulka Portugal, inda hukumomi suka ƙara ɗaukar matakan shawo kan yaduwar cutar coronavirus a tsakanin al'ummomi a babban birnin ƙasar Lisbon a ranar Juma'a, bayan aka samu sabbin waɗanda suka kamu da cutar su 804 daga cikin 1233 da suka kamu da COVID-19 a ƙasar. Sai Isra'ila kuma, inda rundunar tsaron ƙasar ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a zirin Gaza a karo na biyu tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kawo ƙarshen yaƙin kwanaki 11 na watan jiya. Da ƙarshe kuma sai wasu sassan duniya daban-daban, inda hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da hoton ta na shekara-shekara kafin ranar 'yan gudun hijira ta duniya, wanda ya ce kimanin mutane miliyan 3 ne suka tsere daga gidajensu.